Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkamu da wannan lokacin ga kanin labaran duniya. Gobara ta tashi a ɗaya daga cikin manyan layin bututun man Najeriya da ke jihar Rivers. Burkina Faso ta bi sahun jamhuriyar Nijar wajen ficewa daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci ta OIF. Jami'an tsaron Tunisia sun ceto bakin haure sama da 600 tare da gano wasu gawarwakin 18 a gaɓar ruwan Mediterranean. Ƙasashe da hukumomi su tur da Allah wadde da mummunan harin da Isra'ila ta kai kan fararen fula a Gaza. Donald Trump da takwaransa na Rasha na can na yau tattaunawa ta wayar tarho kan hanyoyin kawo ƙarshen rikicin da Ukraine. To yanzu ga labaran yadda suke. An samu wata fashewa a ɗaya daga cikin manyan layin bututun man Najeriya da ke garin Bodo na ƙaramar hukumar Kogana da ke jihar Rivers. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin daren jiya Litinin ne dai aka samu fashewar a bututun TNP da Najeriya ke amfani da shi wajen tura mai tashar mai Tabuni da ke jihar Rivers. Har zuwa safiyar Talatan nan, ɓangaren da aka samu fashewar na ci da wuta, lamarin da ya sa baƙin hayaƙi turnuƙe sararin samaniya. Kawo yanzu dai hukumomin ƙasar ba su tantance abin da ya haifar da fashewar ba, duk da cewa akwai barazanar da tsagerin yankin suka yi a kwanakin nan na kaiwa cibiyoyin mai hari, sakamakon yadda a baya-bayan nan gwamnatin ƙasar ta ƙi turawa jihar kuɗaɗenta na wata-wata bisa rikicin siyasar jihar da ke faruwa tsakanin ɓangaren zartarwa da na dokoki. Ita ma dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Rivers, Grace Iringe Koko, ta ce ba su kammala tattara bayanai ba don sanin hakikanin abin da ya faru.
Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce farashin kayan masarufi ya sauka da kaso 23.18 cikin 100 a watan Fabrairu da ya gabata, wanda a watan Janairu ya sauka da kashi 24.48 cikin 100. Aisha Shehu Kabar ta haɗa mana wannan rahoto.
Hukumar ta NBS ta ce a karo na biyu cikin shekarar nan farashin kayan masarufi ya sauka a birane da karkara a Najeriya idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Dangane da batun, mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan Najeriya.
Gaskiya price nasu sun riga sun tashi ko fa. Wallahi komai ya tashi ko.
Ranar da aka ɗau azumi kaya ya sauka, amma a yanzu maganar da ake, wallahi kaya ya fi farashin baya, wallahi kaya ya tashi sosai, don kin ga ranar Juma'a ma na je zan siya wake, wallahi kasa siya nai.
Farashin kayayyakin abinci ya sauka sosai gaskiya, tunda da abin da ake siyan shi dubu kusan 5 ko 6 yanzu ya dawo kusan 2,500. Shinkafa ta dawo kusan 3,000 da wani abu, saɓanin da.
A ɓangaren 'yan kasuwa kuwa, saukar farashin ya zamar wa wasunsu asara domin sun sayi kayan tun suna da tsada. Malam Abubakar Sani ɗan kasuwa ne a Najeriya.
Kaya a sauke yake, bai tashi ba, kuma wanda wannan tashin kaya ya zo ya same mu, wanda muna da kaya mai tsada a hannunmu, kuma kayan nan ya zo ya sauka. Tunda kin ga a baya akwai waken da mun saye shi 117,000, 120,000, 125,000. Kayan nan ya zo ya sauka a hannunmu wanda har naira 80,000 ana sai da buhun wake. Na yanzu iyaken da wake zai iya fitar da zai buhunsa a ce ya kai naira 100,000 ko 90,000 ko 95,000. Har yanzu dai mu gaskiya mu a hannunmu, mu 'yan kasuwa, tun da ya sauka har yanzu bai ɗaga.
Farashin kayan masarufi a Najeriya ya fara sauka ne tun daga watan Disambar bara.
Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya zargi mutumin da ya gaje shi akan kujerar mulkin jihar, Sanata Uba Sani, da sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin sayan kadarori a Seychelles, Afirka ta Kudu da kuma Ingila. El Rufa'i, wanda a baya-bayan nan ya canja seka zuwa jam'iyyar SPD bayan ya fice daga tsohon jam'iyyarsa ta APC, ya yi waɗannan zarge-zarge ne a tattaunawarsa da gidan Rediyo Freedom na Kaduna. Tsohon gwamnan ya kuma ce abin da ke faruwa a hali yanzu a gwamnatin Kaduna ya yi hannun riga da wanda gwamnatin shi ta yi a baya. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da ficewar ƙasar daga ƙungiyar ƙasashe da ke amfani da harshen Faransanci ta duniya, wato OIF, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce ta sanar da ƙungiyar wannan matakin tun ranar 7 ga wannan watan na Maris. Nuhu Arzika mai fatuka ne ƙarƙashin inuwar fararen hula ya ce ko shakka babu ficewar ba ta rasa nasaba da matsayin da ƙungiyar ta ɗauka bayan juyin mulki da aka yi a Nijar. Ga dai abin da yake cewa.
Tunane in wagga ta samu, saboda ita wannan ƙungiya tana nan tana muna kamar wanda ke da yawo take tana nuna muna sai Nijar ta yi da suka so, suna kwatanta Nijar mun ƙi demokrasi, ba mu san demokrasi, kuma alhali ai Nijar muna kai kanmu ga demokrasi, kuma demokrasi ba mu ce ba mu san demokrasi ba. Demokrasin da muke so, demokrasin ɗin daga aiki da al'adunmu.
Kuma demokrasin ɗin gaskiya wadda babu zalunci, ba tsangwama, ba a zaɓen magabata su zamanto mayaudara suna zaluncin al'umma, ga doka a ƙibin doka a yi abin da ake so, ko kuma wanda ya kamata a yi ba haka ba ke. Yanzu dai wannan mataki da gwamnati ya ɗauka, mun tabbata bai ɗauke shi gaban ba.
Nuhu Arzika kenan, ɗan farar fulla a jamhuriyar Nijar. Amurka ta ce martanin jakadan Afirka ta Kudu ga shugaban ƙasar Donald Trump abu ne mara karɓuwa, bayan da a makon da ya gabata Amurka ta kori jakadan daga Washington a wani yanayi da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin ƙasashen biyu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Tammy Bruce ce ta bayyana wa manema labarai haka a Washington. Ga kaɗan daga cikin jawabinta.
These remarks were unacceptable to the United States, not just to the president, but to every American.
Waɗannan kalamai Amurka ba za ta aminta da su ba, ba shugaban ƙasa ba kawai, har ma ga Amurkawa baki ɗaya. Aƙalla abin da muka yi tsammani shine wani mataki na girmamawa idan har kana cikin wani matsayi da zai taimaka wajen gyara kowace irin dangantaka ta diflomasiyya da wata ƙasa. Sai dai shi wannan mutumin tabbas bai cancanci wannan matsayi ba.
This particular individual certainly didn't meet that standard.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Jami'an tsaron Tunisia sun sanar da samun nasarar kuɓutar da bakin haure 612 tare da gano garuwaki 18 a wasu sintiri da suka gudanar a gaban tekun Mediterranean. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
A cewar jami'an, an samu nasarar ceto mutanen ne a yankin Sfax da ke gabashin tsakiyar Tunisia, bai da wasu daga cikin kwale-kwalen da suke ciki suka kife, wasu kuma suka lalace a tsakar ruwa. Daga cikin waɗanda aka fitar har da mata da ƙananan yara waɗanda ke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai, kuma mafi yawancinsu sun fito ne daga yankin ƙasashen kudu da Saharar Afirka. A cikin wasu hotuna da jami'an tsaron gaɓar ruwan Tunisia suka wallafa, an ga yadda wasu daga cikin mutanen suka galabaita matuƙa, musamman matan da ƙananan yara. Galibi 'yanci rani na amfani da gabar tekun ƙasashen Tunisia da Libya wajen tsallakawa Turai, duk da haɗarin da ke tattare da hakan, wanda a duk shekara ke laƙume ɗimbin rayukan baƙin hauren, wanda a duk shekara ke laƙume ɗimbin rayukan 'yanci rani.
Wani hari ta sama da dakarun Sudan suka kai ya halaka mutane 19 a gabashin ƙasar, aƙalla makonni 2 bayan jayyewa sojojin gwamnati sakamakon wani ƙazamin faɗan da suka tafka da wata ƙungiya mai ɗauke da makamai. Faɗan baya-bayan nan da ɓangarorin biyu suka gwauza a yankin Nasir kan iyaka da Ethiopia ya yi barazanar dawo da yaƙin basasa tsakanin shekarar 2013 da kuma 2018, wanda ya sanadiyar mutuwar dubban ɗaruruwan mutane. Yayin da rage ƙasa da wata guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Gabon, jam'iyyun siyasa da dama sun bayyana mubaya'ar su ga takarar shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya Brice Oligui Nguema a ƙarshen makon da ya wuce a wani taron su da suka kira. Firaminista mai ci Raymond Ndong na daga cikin waɗanda suka bayyana goyon bayansu ga Nguema. Haka ma shugaban jam'iyyar Le Rassemblement pour la Patrie Brice Clotaire, wanda ke riƙe da mukamin mataimakin firaminista, ya mara masa baya. Sai kuma Paulette Missambo, shugaban majalisar dattawa, da shi ma ya ayyana goyon bayansa ga Brice Nguema. To, waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙasashe da hukumomi na ci gaba da yin tsokaci daban-daban akan halaka Falasɗinawa sama da 400 da Isra'ila ta yi a yau. Lamarin da ya rusa yarjejeniyar tsagaita wutar da ta shafe watanni 2 tana aiki a yankin. Yayin ƙarin bayani kan har-haren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin amfani da ƙarfi fiye da na yanzu wajen ƙwato ragowar mutane kusan 60 da ƙungiyar Hamas ke riƙe da su a zirin Gaza. Don jin yadda masana ke kallon lamarin, mun tuntuɓi Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa da ke Najeriya.
Abin da zai biya ne, za a ci gaba da yaƙi ne. Yaƙi ya ƙara komawa sabo, amma kuma a san cewa yadda ake tunani ba kila ya kasance haka, saboda su ma Hamas su farko dai kafin ma a sauka Antony Blinken, tsohon ministan harkokin waje na Amerika, ya riga ya ga mai Isra'ila cewa sun mai da duk sojojinsu da aka kashe, sannan sun yi ta moga na makamai, su ma sun samo makamai yadda Isra'ila ɗan Amerika ta riƙa basu. So yaƙi ya koma ɗanye ne wanda za a ci gaba da sai kuma yadda Allah ya sa ya faru. Tsakanin da Allah, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Larabawa gaskiya ba su yi abin da ya dace ba. Su ma ba laifinsu ba ne, ko kuma in ce laifin zuwan Trump ne ya kasa sa a samu zama a iya yin abin da ya dace. Sannan su ƙasashen Larabawa su kuma matsalar da suka samu shine cewa tsakanin su ma ba su da haɗin kai.
Abdulhakim Garba Funtuwa. Ƙungiyar Hamas ta sanar da mutuwar shiga-shigan gwamnatin ta biyu cikin wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a Gaza, wani abu da ke zama babban koma baya ga ƙungiyar. A wannan Litinin ne Elsam Aldalis, shugaban gwamnatin Hamas, da ministan sa mai kula da harkokin cikin gida Mahmud Abi Watfa suka rasu cikin wasu jerin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai Gaza. Haka ma harin ya rutsa da rayukan ɗaruruwan fararen hula, abin da ke barazana ga rugujewar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimmawa a watan Janairun wannan shekarar. Firaministan Kanada M. Kane ya ce ya zama dole Trump ya daina furta kalamai da yake yi gabanin soma tattaunawa. Kane, wanda ya ce yana fatan gina kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da gwamnatin Donald Trump da kuma mutunta ƙudurorinsa na kare muradun ƙasar, bisa sharuɗan cewa shi ma Trump zai yi ma ƙasarsa haka. Shugaban jam'iyyar Liberal Kane ya ce duk da bai yanke shawarar zuwa Amurka ba, yana son ganawa da shugaba Donald Trump. To shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin na can suna tattaunawa ta waya da zummar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da kuma kulla wata sabuwar yarjejeniya dangantaka da Amurka. To domin tattaunawa kan wannan batu muna tare da Bashir Ibrahim Idris. Malam Bashir, zuwa yanzu ko an yi tattaunawar kuma mi aka tattauna a kai?
To Malam Umar, an gaishe ka da aiki. Yanzu dai haka an ruwaito cewa su shugabannin suna can suna ta muhawara ta waya. Kasan tattaunawa ce ta kai wadda za ta kai ga cimma yarjejeniya akan batutuwa da dama da suka shafi wannan yaƙi. Bayanan da muka samu sun ce tun da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau agogon Amurka aka fara wannan tattaunawa ta waya. Yayin da ake dakon abin da tattaunawar za ta haifar, shugaba Trump ya bayyana ƙarara cewar a shirye yake su duba makomar yankunan Ukraine da ita Rasha ta mamaye, domin ba za a mayar wa Ukraine dukansu ba, dole za a bar wa ita Rasha wasu daga cikinsu. Wannan tattaunawar dai tana zuwa ne a daidai lokacin da ake bayyana damuwa a Ukraine da kuma wasu ƙasashen Turai dangane da mika waɗannan yankuna da muke magana a kai. Tun a makon jiya tattaunawar da aka yi tsakanin wakilan Amurka da na Ukraine a ƙasar Saudi Arabia, an gabatar da shirin tsagaita wuta na wata guda a tsakanin ƙasashen biyu domin lalubo hanyar kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe sama da shekaru 3 ana fafatawa. Trump ya ce an amince da wasu batutuwa da dama, amma tattaunawar yau kamar ita ce za ta kawo ƙarshen cimma yarjejeniyar da ake buƙata. Sai dai yayin da Rasha ke buƙatar tabbacin kawar da duk wani yunkuri na samar da ƙungiyar NATO kusa da iyakarta. Ita kuma Ukraine buƙatarta ita ce na ganin cewa ita Amurka ta ba ta kariyar da ko da gobe bayan an kawo ƙarshen wannan yaƙi, idan ta fuskanci wata barazana, Amurkan za ta zo ta yi gaban kanta domin kare ta.
To a ƙarshe dai wannan tattaunawar kenan Ukraine za ta na'amu da ita, duk da cewa akwai batu na iyakoki da kuma yankuna da ita Rasha ta riƙe ta karɓe daga Ukraine.
Ai idan baka manta ba, a makon jiya aka fara tattaunawa Amurka da aka yi tsakanin wakilan Amurka, wato sakataren harkokin waje Marco Rubio da mai baiwa Trump shawara akan harkokin tsaro, tare da wakilan Ukraine a ƙasar Saudi Arabia, da suka cimma yarjejeniya akan batutuwan da ita Ukraine take so da kuma wanda Amurka ta bayyana mata cewa ga abin da za a iya amincewa da shi, ga kuma wanda ba za a iya amincewa da shi ba.
To kamar tattaunawa yanzu an kammala ta ko kuma akwai abin da ya rage?
A'a, ba kammala ba, rahotanni sun ce har yanzu suna waya. Kaga an ɗauki dogon lokaci, batu ne na wanda zai tabbatar da makomar waɗannan ƙasashe biyu da ke makotaka da juna, wato Rasha da Ukraine. Ka san kuma aka zo sasantawa dole za ka gabatar da abin da kake so, ba dole ne kuma ka samu abin da kake so duka ba, dole ka sake wani ka kama wani.
To Malam Bashir Ibrahim, mun gode sosai.